Fara addu'a muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alkur'ani. Za mu tsunduma a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne, tare da taimakon injiniya Rashida Hassan. Muna muke fatan alheri. To bari mu je da jagoran shirin, cewa da ni Alhaji Abubakar Grambe. Fatan alheri gare ka Manu daga nan zuwa Libya. Ku shiga a cikin YouTube ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi mana subscribe, ku dangwala yatsa don lokacin da muka duba sabon shiri to za ku same shi da ɗume-ɗumen sa. Mu ji a labarin yadda zai kaya. Masu mu, na san wala Allah jiya kuna tuna da inda muka dakata, amma yanzu za mu yi ƙoƙari mu tsunduma cikin shirin in Allah ta'ala ya yarda. Abin da yake faruwa shine, a wannan matashin mai suna Zaharaddini, Zaharaddini walƙila yana samun mafita a hankali a hankali daga irin tambayoyin da yi a wajen malamai magada annabawa, da kuma yadda ya miƙa kansa ga Allah Maɗaukakin Sarki daga irin abin da ya zo masa. Yanzu kai ya fita cikin duhu, abin da yake ɗaure masa kai dama shine tunanin mahaifinsa ko shi ya kashe shi. Amma sai dai Hajiya Mudai ta yi masa riga malam masallaci. Hajiya Mudai ita ce ta ɗauki wannan nauyin ta ɗora a kanta. Idan kuna tuna a littafin nan, Hajiya Mudai ta taka rawar ɓanna a cikin wannan labari. Tun daga mai gidanta mai suna Alhaji Rabi'u har 'yarta da kuma 'yar kishiyarta, har zuwa ga inda ta komo inda ita ta yi aure mai suna Sara. A nan ne kuma ta zo ta baje kolinta a cikin wannan gida. Ta yi ɗabi'u irin na ɓatanci waɗanda ba su da daɗin ji ga ita kanta babban mace. Allah sarki, sai dai gashi yanzu rayuwa ta ƙare. Dama duniya kenan, duk lokacin da bata baka kashi ba ta je ɗibar tsumaji. Yanzu kai Hajiya Mudai ta rasu ne sakamakon haɗarin wata babban mota. Bayan kuma gabanin ta mutu an tsayar da ita asibiti, a inda cinanuwanta suka bar aiki sai dai hannuwa da idanu, inda take cikin ƙalubale da tashin hankali a cikin rayuwarta, wanda a lokacin da take tattakawa yadda take so da ranta, yanzu gashi sai dai sai an juya ta. Wannan shine ya ƙona mata rai, gara ta bar wannan gida, wala Allah ko za ta samu sukuni. A cikin kai kawunta ne ta gamu da ajalinta a cikin wannan tafiya. Yanzu an ɗauki Hajiya Mudai 'yan kwana-kwana a cikin motarsu sun tafi. A lokacin da mutanen da suka zo a nan, cewa da mai gidanta. Allah sarki, wane ne mai gidanta? Wannan shine Alhaji Rabi'u. Lokacin da 'yarsa ta kira shi, a lokacin nan ta ce, "Baba, don Allah ka yi mini gafara, ka yafe mini abin da niso bai kasance ba. Hajiya da niso in maida ta gida a gurinka, kaga Allah bai yarda ba." Sai ce, "Ya ta kenan. A lokacin da ki zo tambaya ta, idan na hana miki, za ki ganin ban yi miki daidai ba, amma ni dai na baki dama." Ta ce, "Baba, ai dama ta ƙare, tunda Allah tuntuni ya amshi ran Mudi." Lokacin nan sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya Mudai, kina nufin ta rasu?" Ta ce, "Bari baba, rasuwa irin ta walakanci. Yanzu haka an ka duba can jini ne wanda aka zuba ma ƙasa bayan mota ta yi mata rugumuci. Yanzu haka an tattara ta a cikin wasu tsumma don tafiya da ita a asibiti gabanin a kai ta inda za a yi mata sutura." Hajiya Mudai ba ta da alaƙa da wani ɗan uwanta tun lokacin da ta yaye kowa sakamakon yadda ta kwashi duniya. Dalilin haka ne yasa kowa ya yi nisa da ita, ta yi nisa da kowa, wanda yake shine ɗan uwanta, shine mijinta mai suna Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u ya yi ruwa ya yi tsaki, ya so Mudai tsakani da Allah, amma sai dai ita Mudai ta nuna masa butulci, sannan kuma ta nuna masa shi talaka ne, da haka talaka ba a iya damawa da shi sai dai mai arziki. Allahu Akbar. Dalilin haka ne a lokacin nan mai gidan ya yi shiru. Yarsa ce take kuka wadda aka ce mata Hajiya Salma. A lokacin nan sai yake cewa, "Me kike kuka ne Salma? Me na kuka?" Ta ce, "Baba bari, na kwashi alkawari kuma gashi alkawarin bai cika ba." Sai yake cewa, "Aikin san Allah yadda ya so ya yi, baki ji ba abin da Bature yake cewa l'homme propose, Dieu dispose?" Sai take cewa, "I baba, har yanzu sauran turancinka yana nan." Sai ce, "Ito ai ina iya rubutawa da karantawa, da haka na san kaɗan daga cikin labarin. Ku taho mu ta gida." A lokacin nan ya kama yarsa inda yake cewa su tahi tare da mijinta da kuma direbansu. Mijinta jikinsa ya yi sanyi sosai ga irin wannan abin da ya gani.
A lokacin nan shikenan suka kama hanya, ba su zame ko ina sai gidan shi Alhaji Rabi'u mahaifinta. A lokacin da suka zo nan yanzu shikenan sai suka zamna, ta ce, "Baba, yanzu wane ne zai yi ma Hajiya Mudai makoki?" Sai yake cewa, "To me kike so kuma, Hajiya Salma? Ni dai Salma, duk abin da kika buƙata da ni zan yi miki. Abin da kika tambaya na yi, amma haka bata kasance ba. Da haka mai rabawa ta raba, yanzu mu sa haƙuri a cikin zuciyarmu." A wannan littafi ma mu abin da yake faruwa nan da labari ya gama wuri inda ya iso a wajen mai suna Zaharaddini. Zaharaddin da shi da matarsa sai suka samu labarin cewa da mahaifiyanta ta mutu. A lokacin nan shikenan Zaharaddini ne ya ɗauki hannunsa ya ɗora ga kai. Matarsa ce ta zo ta sabke hannuwansa ga kai, ta ce, "Miye na ɗora hannu ga kai?" Sai ce, "To gashi tsohuwar nan mun yi mun yi ta zamna a gidan nan amma ta ƙi. Gashi kuma an ce ta rasu sakamakon wani haɗarin babban mota." Ce take cewa kowane ɗan adam da irin ajalin da yake zo masa. Allah ya hukumta ya ƙaddarci haka za ta kasancewa. Shi yasa ko da mun yi mata turke mun sa mata igiya a ƙafa, ba za ta iya zamnawa a wannan gida ba. Da haka ina ganin mai gida ba sai ka tayar da hankalinka a cikin wannan magana ba. A lokacin ne ce, "Sannu matata, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara." Sai take cewa, "Amin." Amma a lokacin nan sai yake ganin matarsa kamar ba ta ce komai ba. Sai ke cewa, "Mamar ke ce fa?" Sai ta ce, "Ƙwarai da anniya, ina jin ciwo a cikin raina sakamakon mutuwar da mahaifiyata ta yi. Na so a ce mamata ta rasu ne a gidan mijinta saboda ta mutu a cikin rufin asiri, amma sai dai abin bai kasance haka ba. Duk da tana da miji, ta aza masa karan zuƙa, ta tada masa masifa, sai da ta rabo da shi don dai ta samu yadda take so a cikin rayuwarta." Mai gidan yake cewa, "Ki daina wannan magana, mutumin da ya mutu addu'a za a yi masa." Yanzu a wannan littafi masu mu rahoto ya shiga a wajen ɓangaren jami'an tsaro. Rahoton mai rahoton wannan zobe. Allah sarki. Yanzu Zaharaddini yana gida sai ga wayarsa tana kuka. A lokacin da aka kiransa, jami'in tsaro ne yake kiransa. Ya ce, "Zaharaddini, Zaharaddini, maza ku zo ofishi na jami'an tsaro, muna jiran ku." A lokacin nan shikenan ya tashi, matarsa ta ce masa, "Ina za ka?" Ya ce, "Zani ofishin jami'an tsaro." Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Mun shigar da wani rahoto ne. Kin ga ko in dai ba shaida rahoton ya lalace. In dai kin ga ban dawo ba, to walƙila ko an rihe ni." A lokacin nan sai take cewa, "Za ka dawo da yardan Allah." Sai kira yar uwarsa mai suna Tsayyaba, kanwarsa. Ya ce, "Tsayyaba, kina ina?" Ta ce, "Gani." "To mu gamu a maza maza a ofishin jami'an tsaro, sun yi kira." A lokacin nan shikenan ta tashi ta ɗauki motarta, masu gadi suka buɗe mata ƙofa. A lokacin nan shikenan ta fita kaɗan sai ga mai gidanta ya shigo. Shigowarsa sai yake tambaya yake cewa, "Ina madam take? Don ban ga motar ta ba." Sai suka ce, "Ranka ya daɗe, ta fita." Sai yalla ko ta je ta kawo mani zoben ne a cikin zuciyarsa kamar yadda ya faɗa. A lokacin nan shikenan yanzu ya shiga a cikin falo ya zamna, sanyi AC na bugunsa ta ko'ina, ga kayan daɗi, sannan kuma gidan lafiyayye ne. A zamanin nan shikenan sun isa a wannan ofishin jami'an tsaro. Zuwansu da wuya tsaita da yayanta. Nan da nan shikenan jami'an tsaro suka ce, "Kai, kai, da zoben da gaske ne ashe yana magana." A lokacin nan suka ce, "To ranku ya daɗe, ai abin da muka faɗa gaskiya ne." A lokacin nan suka ce, "Wane ne Alhaji na mu duka?" Shine mahaifinmu da ya haife mu, kuma Allah ya masa rasuwa tun wani lokaci. Allah sarki, shine mutumin da aka cewa ya rasu har aka yi bincike ba a samu wanda suka kashe shi ba? Eh, ƙwarai kuwa. To wala Allah mutanen da yake wannan sana'a da su ko su ne suka kashe shi, wala Allah ko ya so yayi wani abu ne suka lura. Don wannan sana'a ce wadda take da sirri, duk wanda ya ce zai fita a cikinta to lalle ko zai leƙawa lahira. A lokacin nan sai suka ce musu, "Mun yarda da abin da kuka zo mana shi, to amma dai yanzu don tantance wannan labari, yanzu ku ba mu wannan zoben mu koma da shi, za mu ba da shi inda ya cancanta." "Ina ne kuke so ku ba da shi?" "Za mu ba da shi ne ga hannun mijin ƙanwata gata, wanda ya damu da a basa wannan zobe." Jami'an nan na jami'an tsaro sun yarda da wannan magana, amma tare da wani tawilin bincike wanda suke so su yi binciken kwakwaf. Kenan dai tunda yana da buƙatar wannan zobe na mahaifin ita mai suna Tsayyaba, da walakin dai wai goro cikin miya, banza dai bata sa ya nemi wannan zobe ba. A lokacin nan suka zo suka rubuta takarda suka sanya hannuwansu, sai suka ce musu, "To shikenan, ga wannan ɗin, amma duk lokacin da za ku ba da shi Mu tabbatar da shaida ta samu ta bada wannan zobe. Ina nufin me, ko dai hoto ko wani abu mai kama da haka. Ya zan yi in yi hoto a lokacin da nake basa wannan zobe? Yi ki ƙoƙari ki aje wayarki, ki sanya ta tamkar kyamara, ki yi wannan aikin a lokacin nan, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ta tabbacin zobe ya shiga cikin hannunsa. Dan duk lokacin da bamu da shaida, to ƙarfin mu ragewa yake ga binciken da muke yi a wurin mutane masu laifuffuka. A zamanin nan shikenan ta ce to shikenan. Yanzu sai suka karɓi wannan ɗan ƙaramin akwati wanda aka yi da jan ƙarfe da aka ce masa gaci, sai suka fita da shi da wannan zobe. A lokacin nan shikenan sai zoben ya fara motsi a cikin wannan ɗan akwati, jikin abin yana karkarwa. Sai ita mai suna Tsaye ba take cewa, "Yaya, yaya, yana fa motsi." Ya ce, "To ki ce masa ya haƙuri mana." A lokacin nan sai yake cewa, "Babu wani haƙuri da zan yi, tunda za ni rabuwa da ku, ai dole hankali na ya tashi. Na so ku ba don kwame ba saboda ku ɗora inda babanku ya kwana, amma tunda kuka ƙi, shi kenan, rabuwa ta kama. Daga yanzu, daga yau, da ni da ku mun yi ban kwana." Wannan zobe yake faɗar haka. Duk abin da na faɗi can farko tamkar barazana ce, saboda wanda ya ɗauki alkawari a kaina shi kan ya mutu. Amma walƙila hannun da zan shiga ko zai ci gaba da cika min waɗannan alƙawura. Ni dai ina da buƙatar jini in sha a duk lokacin da na tambaya, kuma sannan muna tare da tsari wanda zai ba mu damar haka. Amma duk wanda ya saba mana da haka, to ba zai samu abin da yake da buƙata ba. A lokacin nan shikenan sai Zaharaddini yake cewa, "To shikenan, mun ji irin wannan jawabi naka, ko mun gode da fahimtar mu da kai." Sai ce, "Sai dai na tausaya muku sakamakon cewa da babanku da ya mutu." Wannan maganganu da yake tamkar mutum ne yake tare da su. Kamar yadda kuka sani, siddabarin da ake yi yana sa abu yayi magana. Wannan abu ne ba wanda aka fara a yanzu ba, tsohon labari ne. A wannan labari ma mu na wannan littafi shine mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Yanzu a lokacin da suka zo sun yi kusa ga inda za su rabuwa, sai suka yi fakin ɗin motocinsu. A lokacin da suka tsaya, sai yake cewa ƙanwata, ta ce na'am, ta shigo a cikin motarsa. Ya ce mata, "Ki yi hankali, ki bi umarnin jami'an tsaro yadda suka ce, saboda mu samu yadda za mu fita a cikin wannan badakala." A lokacin nan ta ce, "Yaya, wallahi kaga inda nake nan jikina karkarwa yake, wani lokaci har fitsari yake kama ni saboda jin tsoro kar a je a sha raina." Sai yake cewa, "A yanzu ta ƙare, ko da ranki ya fita, to tabbata mana da shaidar da walƙila za a iya kama masu wannan banna." Ta ce, "Haba yaya, ya kake addu'ar ko da raina ya fita? Ka ce daidai raina ya ɗore mana. Ni fa ina son zama ta kuma in ganka, sannan kuma in ci gaba da rayuwata. Amma hakikanin gaskiya, wannan mutum da ni kallafe ma a raina don in so shi in aure sa, bayan aurensa yanzu na yi inda na sani, shi kuma dokin inda bai taɓa yin su kuwa ba." A wannan labari ma mu mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Yanzu Masalo yana gida da shi da matarsa. Yanzu kai shikenan sai yake ganin matarsa ba ta jin daɗi sakamakon wannan juyayin da ta shiga da lissafi. Sai ke cewa, "A'a, ya aka yi ne, gimbiya mai tada hankalin jarumai?" Ta ce, "Wani jarumai? Ka ce mai tada hankalin jarumi, jarumi ɗaya ne gare ni tak." A lokacin nan sai ya dariya ya ce, "To kirari ne ya zama haka, shi ne ya sa ni ƙarasa da shi." A lokacin nan sai ta ce, "Ba na jin daɗin ciki na." A lokacin nan sai yake cewa, "To bari mu je mu tafi asibiti, ina ganin dai da ya fi." A lokacin nan Masalo ya tashi ya ɗauki mota da kansa, shine yake tuƙa ta. Masalo shine manajan daraktan ma'aikatarsu. A lokacin nan shikenan yana tuƙa mota, sai ki ta, "Sannu sannu matata." Take cewa, "Komai lafiya lau, ka dai je da ni asibiti." A lokacin da ya tafi da asibiti, yana shiga nan da nan malaman kiwon lafiya irin ƙoƙarinsu sai suka fara kula da wannan mata. A lokacin nan can zuwa wani ɗan lokaci sai suka ce masa, "Ranka ya daɗe, kai ne mai gidanta?" "E, ni matata ce, ne mijinta ne." "To lalle tana cikin naƙuda ne, da aka a yi ƙoƙari a haɗa ta da wata mata maimakon kai, kai kan namiji ne, kashe ka shiga cikin harkokinka." A lokacin nan sai ke cewa, "Likita, akwai wani abu da ake da buƙata ne?" "Ito, akwai abubuwan da ake buƙata, kafa da safar hannu da sauran waɗanga, ka yi ƙoƙari." Shikenan sai yake cewa, "Ni duk komai a yi a ƙare, a faɗa mini, shikenan sai in biya." Mutumin ka mai suna cewa da Masalo nan da nan ya ɗauko motarsa, bai zame ko ina ba sai a gidan Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u yanzu ya kai baya aiki, ma'aikata ne a gare shi, sai dai lissafin kuɗi. Kuɗi sun samu.
Allah sarki. A lokacin nan shikenan da ya yi sallama, Alhaji Rabi'u ya amsa masa, suka shiga cikin gida. Sai ce masa, "Baba, na kai ta ne asibiti." Ya ce wa? A lokacin nan bai son ya faɗi sunan a gaban mahaifi, sai yake cewa, "Ina kike ne, Nana Firdaus?" Sai ta ce na'am. Ita kuma a wannan lokaci tana bai wa 'yan tagwayenta nono. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "An kai 'yarki fa asibiti, ji ƙoƙari walakila ki tafi." Sai ce, "A baba, ba mama ya kamata tafi ba yanzu, mama fa bata daɗe ba kuma tana cikin jigo, ni ina ganin a sama min wata mata." Sai ce, "I, akwai Hajiya Adama, bari a yi ƙoƙari a gama ka da ita." An kawo Hajiya tun tafiya tare da shi, saboda shi Masalo baya da uwa, baya da uba, baya da ƙani, baya da wa, iyayensa sun rasu tun wani lokaci. Shi kan maraye ne, ya zamna yana talai-talai a cikin gari. Bayan ƙare makarantarsa ya yi ƙoƙarin neman aiki daga inda duk ya kamata wannan takarda tashi ta bashi aiki, amma sai ya rasa saboda rashin ɗaurin gindi, kamar abubuwan da suke faruwa mafi yawa. Samun aiki ga mutumin da ya ƙare karatu, ko dai a ce wala Allah shi ɗan siyasa ta ne ko ɗan siyasar ka ne, wala Allah ta haka ɗaya ne zai iya samun aiki kai tsaye. Mafi yawa waɗanga abubuwan sun yawa a cikin al'umma, abubuwan da suka zama ruwan dare a ɓata gari ko ruwan dare jika duniya. A lokacin nan shikenan, amma duk wannan abin da ya yi fama da shi ya manta da shi, tunda Allah ya ba shi aikin da yake yi a yanzu. A lokacin nan sai mahaifin ita Salma take yake cewa, "To yi ƙoƙari ku tafi da Hajiya Adama, ku tafi da ita." A lokacin nan shikenan, bayan sun fita sai matarsa mai suna Nana Firdausu take cewa, "Mai gida, ai ya kamata mu ma mu bi baya." "A'a, ba yanzu ba, bar sai in mun ji walakila in ta sauka. Me kike zanzana ne? Ke kuma ai kina da yara ƙanana, yanzu haka ma baki yadda wanka ba. To shin ina ne za mu tafi da ni da ke a yanzu? Babu dai wani haramcin da ya ce ba ki iya fita in dai tare da ke da mai gidanki ne, ko kuma ki je ki wani abu, amma dai ki bari mu sha labari. Ki ankare wayar ki kusa da ke, ni matawa tana kusa da ni. Yanzu za mu ji kira ba tare da an daɗe ba." Yanzu a wannan labari ma mu mutunan ka mai suna Mubarak. Mubarak shine wannan matashin wanda yanzu ya tafi ya koma makaranta. Wace makaranta? Ya tafi makaranta ce ta Alƙur'ani. A lokacin da ya fara karatu a wajen wani malami mai suna Malam Mutare, sai yake cewa, malam ya ce, "Na'am, ni da kake gani nan shaƙiyan yaro ne, amma sai dai shaƙiyanci na ya dogara ne da yadda zan iya haɗa wannan da wannan." Sai ce, "Ai ɓanna kenan, in dai ka haɗa wannan da wannan, haɗin kun ba daidai yake ba, to lalle za a samun wuta ta tashi. Malam, ina so in yi karatu, in san Allah da manzansa, ta kuma ya za ni tsoron Ubangiji na? Wannan shine abin da yake damuna a yanzu. Kurakuran da ni ina yaro ƙarami, har yanzu ni matashi ne, lalle ina da saura, wala Allah in na gyara Allah zai taimake ni." A lokacin nan Malam Mutari yana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Duk lokacin da ya zo zai ɗaukar darasi sai yana kuka, sai ke ce masa, "Ka daina kuka, komai zai ƙare in Allah yadda. Duk wanda ya tuba ma Allah maɗaukakin sarki, Allah ya san da shi." A lokacin nan shikenan ya zo ya shiga jerin masu karatu inda yake yi. Kan Kura da shi da wanda aka ce masa Hadi ɗan Baba, yanzu fa sun zauna zama na uku. Ya ce, "Washe gari ne za mu tafi a inda za mu tattauna a majalisarmu." Sai ce, "Ito wannan gaskiya ne, amma baka ji wani sauyi ba dai kwanan nan?" Sai ce, "A'a." "To me ake ciki ne daga Zaharaddini ne? Ka ji an ce wannan sarekuwarsu ta mutu?" Sai ke cewa, "Wace?" "A Hajiya mu dai mana, wadda ta ce ta yi dalilin a auri yarta, ta ga arziki, amma ka ga yanzu ta leƙa lahira. Wadda kuma ta sa ka a armakin, ita ma ta armi Masalo, yanzu ga Masalo yana cikin jin daɗi." A lokacin nan shikenan sai yake cewa shi Hadi ya ce ma wanda aka ce masa Kankura ce, "Kankura ce, na'am. An yako ba mu yi kuskure ba?" Sai Kankura ce, "Wani kuskure fa?" Sai ce, "Rishin haƙurinmu da muka zaɓi mu yi kuɗi ko dole ko dan dole." Sai yake cewa, "Ha ha, amma kai ma wani iri ne. To shikenan, je ka zubda kuɗin mana, tunda kana ganin abin da kuɗin da aka yi kaza kaza, je ka zubda mana." Sai ke cewa, "Kana cikin mota lafiyayya, kana cikin gida mai sanyi, Kana jin daɗi, yanzu ka zo kana kawo wani zance. Kai da Allah ka ƙyale wannan maganar, duk abin da ka ganin mai sauƙi ne tunda muna da rayuwa. Yanzu lokacin nan shikenan sai ce to na ji maganar zobe, sai ce kaga abin ya fi ƙarfinmu, maganar zobe nan ina ji an fara kai ta sama. Sai ce a ina? Ya ce a'a, wurin masu ita. Yanzu haka ina mai tabbatar maka cewa labari na badawa daga ɓangaren shi mai suna Alhaji Kuku, yana cewa akwai alamar tuwo ga garin dawa. Sai ce kamar? Sai ce i tana yawa za a samu wannan zobe a yau. Sai ce kaga shikenan kowa hankali zai kwanta, mu mu samu sukuni, shikenan kowa ya samu sukuni. Kai, wannan haraka da wuya take, wai ba samun abincin ba in ji ɗan tsako, sai wurin da zaka zamnawa ka ci shi. Wannan maganar da yake faɗa kenan mai suna Hadi. Hadi ko tuntuni shi kan ya miƙa mahaifiyarsa tun wani lokaci babu labarinta. A lokacin nan shikenan sai yake cewa ka san ko yanzu alƙalami yana leƙona, idan aka wuce dawa ne to sai dai ni. Sai yake cewa tsalle fa akwai aiki kenan, to kai kuma gashi har yanzu matarka ma bata haihu ba. Sai ke ci up, to shikenan dai, kai dai ba a rasa yadda za a yi, wai wani ya taka mota. Yanzu lokacin nan shikenan masu mu a wannan labari menene yake faruwa? Mutuminka wanda aka ce masa David, matarsa ta shigo a cikin gida wadda aka ce mata Tsayyaba. Lokacin da ta shigo, David ya yi bacci, barci da rana, yana hutawa. A lokacin nan ita ma ta je ta yi wanka, ta sha kaya mai ado mai kyau, sannan ta ɗauki salulanta ta ɗora a kan gado tare da ɓoye sa ta wata hanya, ta hidda kyamararsa yadda zai iya ganin su. A lokacin nan shikenan mai gidanta na kwance a bisa salon, abinda aka ce masa salon kenan ko, ta zo wurinsa ta daddaba sa. A lokacin nan shikenan ya buɗe ido sai ya ganta, sai ya tashi firt, sai ce ina zoben? Ta ce la, ba kama ce min sannu da zuwa, haba mai gida. A lokacin nan ta tayar da shi tsaye, sai ta tattara shi, sai suka shiga ƙurya. A lokacin da suka shiga a ɗaki suka zo suka zauna. A lokacin da suka zauna a kan gado, a lokacin nan shikenan suna fira, ta ce dakata, tuntuni salularta tana aiki. Ta je ta ɗauko wannan ɗan ƙaramin akwati wanda dukkansa in ka sa hannu biyu sai ka rufe sa, sai ta buɗe ɗan akwatin yana zaune, ga zoben a nan ciki inda zoben yana yin naso. A lokacin nan sai take cewa ga zoben mahaifina, in dai dan shi ne kake ta fushi kana kumbura kana karewa, to gashi ni dai daga yau ina so in samu haskenka, in ganka cikin farin ciki. A lokacin da ya kama sai ya cire wannan zobe daga cikin wannan ɗan akwati ya soka a hannunsa. A lokacin nan shikenan zoben ya yi girrrr, a zamanin nan ya ebe sai mai da a cikin wannan ɗan akwati. Sai ke cewa matata kin yi mini komi a duniya, duk abin da kike so gare ni har kin samu. A lokacin nan ya sumbace ta, a ƙarshe dai ya rungume ta, a nan suka fara wasanni. A lokacin nan shikenan yanzu hankalinsa ya komo gare sa, tunda abin da yake da buƙata ya kai gare shi. Masu mu za mu yi ƙoƙari mu huta. Kun san an ce rai gora ne ruwa aka bashi. Za mu sha ruwa mu koma aiki.